Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Mahabiyar, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Anna ke cewa Mahabiyar ya samo yarinyar da zai aura, amma ita ba za ta yadda da wannan yarinyar tasa da take zuwar musu ba. Idan ya samo yarinyar, to shi kenan. Idan kuma bai samu ba, to wallahi babu shi babu wannan tafiyar London da zai yi. Inda take cewa daga shi har iyayen nasa umarni ne take basu, ba wai shawara ba. Tana gama faɗin maganar tata, ta zame zungurin da Mahabir ɗin ya yi mata, ta tafi bayi ta je ta wanke shi. Dukkaninsu da kallo suka bi ta, don gaba ɗayansu an rasa ma wanda zai yi magana saboda maganganun da Annan ta yi musu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Dadi Mu'azzam Saraki ne ya iya yin ƙarfin halin sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da dukar da kansa ƙasa. Zuwa can kuma ya ɗago da kan nasa ya dubi Mahabir, sannan ya dubi Momi Umaima ita ma. Wata sabuwar ajiyar zuciya ya saki, sannan ya mai da dubansa ga Momi Umaima kacokam ya ce, "Ya kika kalli wannan al'amarin game da zancen da Anna ta yi ne?" Sauki ajiyar zuciya Momi Umaima ta yi, ita ma ta zuba wa Dadi Mu'azzam ɗin ido. Ta ce, "Kai ya kaji zancen ne kai ma?" Girgiza kai ya ce, "Tabbas maganar Anna a daidai take kuma kan tsari. Dan ni gaba ɗaya wallahi hankali na bai ma kai wajen ba samsam. Bore na dai shine ya je ya dawo mu samu abin da za mu faranta rayukan al'ummar mu da shi na yau da kullum akan sauƙin cinikayya." Momi Umaima ta ce, "Wallahi haka ne, ni ma zuciyata ta yarda da batun Anna sosai da sosai. Sai dai matsalar Nuri, ka san halin ɗan namu, ka ga Mahabir na ba wai wasu 'yan mata yake hulɗa da su ba, balle a ce cikin satin nan har ya je ya same ta a yi maganar biki. Gashi Anna bata amince da zancen ita waccan da yake hari ɗin ba." Kamar Mahabir zai yi kuka ya ce, "Daɗi, ni na haƙura da tafiyar ma kwata-kwata, a bar shi tunda abin ya zo da haka." Duban Sadadi Mu'azzam yayi ya ce, "Kul soja na, kar na sake jin ka ce manufar mu ta alkhairi ga jama'a zaka dakatar akan an maka maganar aure. To wai ma soja na, idan baka yi aure ba a yanzu a wannan matsayin naka na shekaru, sai yaushe zaka yi shi?" Ya ce, "To Daɗi, kun fasan ba wasu mata nake kulawa ba. Dama Blessing ce, kuma an gashi ta soke zancenta. To yaya zan yi dan Allah ku faɗa mun?" Dafe kansa yayi da yake ji yana son fara masa ciwo. Gaba ɗaya falon ya yi shiru, baka jin ƙarar komai sai na AC. Har a zuciyar Mahabir baya son ya ga hankalin iyayensa ya tashi game da shi. Dan shi ji yake gaba ɗaya ma abubuwan sun haɗu sun gama ɗaure masa kai tamtam. Kwata-kwata kwanyarsa ta toshe, ya gaza samun mafita. Gaskiya Anna kam ba ƙaramin rusa masa bajet ɗinsa ta yi ba. Shi da zai je makaranta har da wani jajibo masa aure babu gaira babu dalili. Lumshe idanunsa yayi ya ce, "To shi wace yarinya yake da ita ma?" Wata zuciyar ta ce, "A'a Mahabir, ‘'yan mata fa masu son ka Allah ya hore maka yawansu. A ko'ina, kai ne dai baka kula su. Amma me zai hana ka zaɓi ɗaya daga ciki ka aura? In ya so da kun dawo sai ka sake ta, ko don ka faranta wa dadinka na abin da yake son samar wa jama'a sauƙi a kansa. To wa zan zaɓo ma kenan wai?" Tambayar da yawa zuciyarsa kenan. Hannat ce ta faɗo masa rai. Tsaki ya ja, dan shi kam dai ya tsani mace marar ɗa'a da kamun kai samsam. Shi kuma ya kula haka halin yarinyar yake. Ga kuma Blessing ba musulma ba ce, bare ya fake wa Anna ta nan. Sake damƙe kansa yayi yana son samun mafita a kwakwalwarsa, amma sai ƙara cushe masa ma da take yi a lokacin. Momi Umaima ta matso kusa da shi, ta sa hannu ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ka sani fa duk cikin gidan nan Mahabir na babu wanda ya isa ya ja da maganar Anna. Don haka wani hukunci kai ka yanke game da yarinyar da zaka aura ku tafi taron eh?" Ganin ya kasa furta komai ya sa Daɗi Mu'azzam sake cewa, "Ka daure soja na, ka fiddo da mata, ko kai ma ka huta da goron Anna a gidan nan wanda take yi maka a kullum." Mai da kansa Mahabir ya yi ƙasa yana kallon kafet ɗin wajen kamar a cikinsa ne zai gano mafita. Zuwa can ya ɗago kansa da idanuwansa suka fara sakin kalarsa na jaja-jaja saboda tsabar damuwa da ya sanya kansa a ciki. A hankali ya dubi iyayen nasa, ya buɗe bakinsa kamar mai yi masa ciwo, sannan ya ce, "Kaina ya min nauyi ne Daɗi, wallahi ban san me ya dace da ni ba. Daɗi, duk wacce kuka ga ta yi muku kawai ku sama min, ba zan ki amince muku ba. Don ƙarin farin ciki na rayuwata in ga kuna alfahari da ni.
A koda yaushe. Yana gama faɗin hakan ya miƙe ya bar wajen ya koma ɗakinsa. Yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Ji yake yadda zuciyarsa ke masa zafi da zugi ɗin nan, idan ya ɗauki ruwan dukkaninsa ya kwara a jikinsa zai samu sauƙin damuwar da Anna ta ɗora masa a kansa. A can falo kuwa Dadi Mu'azzam ne ya dubi Momi Umaima ya ce, "Kin ji yaro kuma da wani sabon salo, wato mu ya ɗora wa alhakin samo masa matar? Ko da yake hakan ma yayi." Girgiza kai Momi Umaima ta yi ta ce, "Gaba ɗaya na kasa gane hali irin na Mahabir na wallahi. Duk abinka ba za ka taɓa iya tantance abin da yake so da wanda baya so ba wallahi." Shiru suka yi zuwa can Dadi Mu'azzam ya ce, "Babu damuwa, ki bar min komai a hannuna, na san yadda zan yi." Da sauri Momi Umaima ta ce, "Nuri, in ce dai ba cikin yaran abokanka za ka samo masa matar ba dai ko? Dan ni na fara hasashen wacce nake ga za ta dace da rayuwar Mahabir na." Girgiza kai Dadi Mu'azzam ya sake yi ya ce, "Kamar dai yadda na ce ki bar komai a hannuna, to ki bari kawai, ni na san abin da zan yi a kai. Tafiya kuma zai yi da matarsa insha Allah kamar yadda Anna ta ce ɗin." Tagumi Mami Umaima ta yi ta ma kasa cewa komai. Kamo hannunta Dadi Mu'azzam ya ce, "Matar, kada fa ki damu. Taso mu je mu kwanta, kin ga dare yayi." Miƙewa tsaye ta yi suka wuce ɗakinsa. Kwana biyu da zancen Dadi Mu'azzam yana zaune a harabar gidan Alhaji Muhammad suna hira. Zuwa can Dadi Mu'azzam ya duba Alhaji Muhammad sosai ya ce, "Abokina, aure nake nema fa." Alhaji Muhammad yake dubansa sannan ya ce, "Aure kuma Alhaji Mu'azzam, kishiya za ka yi wa Umaimatu kuma?" Kama baki Dadi Mu'azzam yayi ya ce, "Kai, au, afuwan, ka san Hausar ce da yawa fa. To ba haka nake nufi ba." Sai lokacin Alhaji Muhammad ya ce, "Auho, ko da na ji zancen. Dan kuwa da ka sa yanzu nan na zama ɗan rahoton Hajiya Umaima." Dariya suka yi sannan Dadi Mu'azzam ya ce, Game da tafiyar nan ne da na ce maka Mahabir zai yi can London." Alhaji Muhammad ya ce, "Ab, toto na tuno, ba dai har tafiyar ta taso ba?" Sakin ajiyar zuciya Dadi Mu'azzam ya ce, "Ta taso, amma da wani zancen da kunkuna a cikinta." Duban sa Alhaji Muhammad ya yi sosai ya ce, "Ban gane ba Haji Mu'azzam." Nan Dadi Mu'azzam ya faɗa masa abin da Anna ta ce akan tafiyar ta Mahabir ɗin. Alhaji Muhammad ya ce, "Eh, haka ne, dan gaskiya Anna ta faɗa, dan ko ni na goya mata bayan hakan." Dadi Mu'azzam ya ce, "Gaskiya ne, to shine nake nema wa Mahabir ɗin auren da ya ce na nema masa, dan shi bai da wacce zai kawo mana. Ka ji ni fa da yaro dan Allah Haji Muhammad." Dariya Alhaji Muhammad ya ce, "Ho Mahabir, shi bai da wacce zai kawo ne sai ka ce ba saurayin namiji ba mai jini a jika?" Dadi Mu'azzam ya ce, "To, yaya zan yi? Ni na san halin kayana ai." Alhaji Muhammad ya ce, "Gaskiya kam, to yanzu wa ka zaɓar masa ne kai Haji Mu'azzam?" Kafin Dadi Mu'azzam ya ce wani abu sai ga Baffa Kaɗo ya zo wajen tare da yi musu sallama. Amsawa suka yi dukkaninsu cikin fara'a da mutuntaka. Ya ɗan duka kenan ƙasa zai zauna Alhaji Muhammad ya ce, "A'a baba, dan Allah ka zauna, ga kujera nan kai ma." Dole ya sa Baffa zama akan kujerar amma a takure. Cikin fara'a shi ma Baffa Kaɗo ya dube su ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin ganin ku haka gaba ɗaya. Wallahi ba zan ɓoye muku ba Alhaji, na ji daɗi matuƙa da yadda kuke taimaka mana kuka ba mu masauki a cikin gidanku. Allah ya biya ku da mafificin alkhairi." Har hada baki Dadi Mu'azzam yake yi shi da Alhaji Mu'azzam wajen furta cewa, "Haba baba, babu komai, an zama ɗaya." Murmushi Baffa Kaɗaya ya ce, "Haka ne, na gode. Allah Ubangiji ya saka muku da gidan Aljannatar Firdausi, ya ƙara lafiya da arziki mai amfani." Dukkaninsu suka amsa da amin baba. Zuciyarsu cike da sha'awar dattakon tsohon. Shiru Baffa ya yi zuwa can ya ce, "Daman na zo ne in muku bayani akan makasudin shigowar mu cikin garin nan ne da ahalina." Nan Baffa cikin maganarsa da bata fita sosai ya yi ta yi musu bayanin abin da ya sa suka shigo garin don nema wa mai ɗakinsa lafiya da abin da ya faru har zuwa hatsarin da suka yi suka rasa kuɗin aikinsu, har kawo yadda ta yin aikin gadin da suka yi musu, kawo kuma yau ɗin nan da suka samu kuɗin da za a yi wa matar tasa aiki. Baffa ya ƙarashe maganar da cewa, "To abin da ya sa kenan na zo yi muku bayanin cewa za mu je asibiti da matar tawa a yi mata aiki, kuma insha Allah a satin nan za mu koma gida, dan na san hankalin ɗan uwana yana can a tashe. Dan tunda muka taho lambar wayarsa da ya bamu wacce ya ce mu kira shi da shi ta faɗa a hanya. Kun ga kuma gashi mun jima a garin nan, na san hankalin yan uwa dole ne zai tashi dan jin shirin namu da yawa haka." Dadi Mu'azzam ya ce, "Kai kai baba, ban ji daɗin yadda tun farko baka faɗa mana matsalar taka ba. Ai da tuntuni an yi mata aikin nan." Alhaji Muhammad ya ce, "Haka ne, ko ni da zan ɗauki nauyin aikin tunda ai samun lada ne." Baffa Kaɗa ya ce, "Wallahi babu komai. Taimakon ma da kuka yi mana mun gode ai, Ubangiji Allah ya muku yanda kuke kyautata wa jama'a." Dadi Mu'azzam ya ce, "Na yi alƙawarin ni zan ɗauki nauyin aikin mai ɗakin ka baba insha Allah.
Baffa zai yi musu, Alhaji Muhammad ya ce, "Don Allah kada ka ce a'a baba, tunda ba roƙa kai ba." Duban Daddy Mu'azzam Alhaji Muhammad ya ce, "Ni kuma abokina sai dai mu biya kuɗin aikin tare don kwaɗayin ladan nema." Baffa Kaddo sam rasa bakin godiya ya shi ma, banda addu'a babu abin da yake sakar musu su da iyalansu. Har yana rayawa a ransa da masu kuɗi za su dinga yi wa talakawansu haka, da duniya ta ci gaba, kuma munanan abubuwa za su ragu, tun da daman duk yawancin babun ce ke kawo hakan a cikin ƙasar tamu. Washe gari Daddy Mu'azzam ko Sanna bai faɗa wa maganar da suka yi da Baffa ba. Ya dai fita ya je ya ɗauki su Baffa da matar tasa da Alhaji Muhammad suka nufa asibitin. Da yake sun san da bayanin aikin, shi yasa kuɗin aikin suka biya kawai. Da yake daman abin yanzu in dai kana da shi babu ɓata lokaci, shi yasa nan da nan aka shirya likitoci aka shiga da Mama Binta tiyata suka fara aikin su. An yi aiki cikin nasara kam, alhamdulillah. Wan shekare suka dawo gida, amma Baffa ya ce a bari ya jira ko nan da kwana 3 ne kamun Alhaji Muhammad ya samu wani sabon mai gadin. Da gudu Ummu Hani ta shigo gate ɗin gidan, don ita bata san ma an wa maman tata aiki ba. Sai yanzu da tana kicin ta ji Daddy Mu'azzam na faɗa wa Momi. Tana zuwa kuwa jikin Mama Binte ta shige tana kyalkyala dariya. Ita ma Mama Binte ɗin rungume 'yar tata ta yi cikin farin ciki. Ɗagowa Ummu Hani ta yi ta dubi maman nata cikin tsabar murna ta ce, "Mama na, shikenan yanzu kin warke, babu ke babu ƙara wannan ciwon mai wahalar da ke kuma mai sa ni in yi ta kuka ko?" Ta yi maganar tana mai share hawayen fuskarta. Abinka da Ummu Hani da ɗan karen sauran kuka. Mama Binte ta ce, "Sauran kukan nan naki dai yana nan babu inda ya je." Ɗago ta Mama Bintan ta yi tana share mata hawaye ta ce, "Ya isa haka Ummu Hani na, ba kuka fa ya kamata ki ba, murna za mu yi da godiya ga Allah sarki da kuma bayan Allah nan iyayen gidanmu da suka riƙe mu da gaskiya da riƙon amana." Gida kai Ummu Hani ta yi ta kwantar da jikinta a na mamarta, idanunta a rufe, cike da tunanin cewa da gasken gaske dai fa tafiyar nan tasu gida ta karato babu wasa. Ji ta yi jikinta ya ƙara mutuwa muris, sai da ta ɗan jima a sannan ta lallaɓa cikin mutuwar jiki ta tashi ta tafi. Tana shiga gate ɗin gidan kuwa ta hango a Maxon ya shige mota, ko kallon sama bata yi ba, ta ci gaba da tafiyarta. Ita ba ta shi take ba ma, damuwarta kawai take wa rainon haƙuri a lokacin. Ganin yadda ya durfafo ta da mota ya ƙi kaucewa saboda a saitin hanyar da motar za ta fice daga gidan ita Ummu Hanin ɗin take tafiya a kai. Cikin sauri ta yi gefe ganin yana shirin buge ta, don shi sam ba shi da niyyar kauce mata ma. Da kallon harara ta bi motar tana sauke ajiyar zuciya, duka hannayenta biyu na saman ƙirjinta tana sauke wani firgitaccen numfashinta a fili. Dan ba ƙaramin tsorata ta yayi ba ganin yadda yake shirin binta da motar. A fili ta ce, "Wallahi a Maxon na tsane ka, mugu kawai, ka je Allah ya fi ka. Wallahi na lura a Maxon ba ka da buri sai na son ganin bayana, kuma nan gani nan bari wallahi. In kai haƙuri ma ai kwanan nan ne za mu bar muku gidan naku. Sai ka yi da wata ba dai ni Ummu Hani ba. Dan ni na gaji da masifar ka wallahi. Haba, a ce mutum bai ajiye komai a ransa ba sai ƙina daga taimakonsa a baya." Haka ta yi ta surutunta ita kaɗai har ta shige falon gidan. Ta samu Daddy Mu'azzam zaune shi da Momi Umaima da Anna suna hira. Wacce yawancin hirar ta danginsu ne na 'yan Katsina, wacce Anna ce jagoran yin hirar. Ita haka take, tana son ta ga sun zauna ana maganar 'yan uwa. Ta nan ne ma take umartar Daddy Mu'azzam da yi wa wani daga cikin dangin nasu abu idan ta fahimci shi mutumin na da buƙatar abun ko menene kuwa. Shi yasa kaf family ɗin nasu suke alfahari da Anna, dan ta zame musu garkuwa ita da ɗanta. Abu sai dai in ba su ce suna so ba. Shi yasa kullum zumuncin su ƙara haɓaka yake yi, babu wani faɗa da tashin hankali a tsakani. Don ita Anna cewa take in har bata kyautata wa 'yan uwanta sun ji daɗi ba, to wa za ta kyautatawa? Ba ta da kowa sama da su. Gaishe da su Ummu Hani ta yi ta wuce tana ƙoƙarin hawa sama. Daddy Mu'azzam ya kirawo ta. Ta dawo ta zauna a ƙasa daga gefen ƙafafun Momi Umaima ta ce, "Daddy, Allah ya saka muku da alkhairi akan dukkan abin da kuke yi mana." Ta yi maganar kanta na ƙasa. Da kallo Daddy Mu'azzam ya bi ta, ya ji tausayin yarinyar yadda ya ga duk jikinta ya yi sukuku. Dan tunaninsa tunanin rabuwa da su ne ya haddasa mata hakan. Murmushi ya yi bai ce mata komai ba. Ya ce, "Ummu, kin fara kewar rabuwa da mu kenan ko? Kamar yadda na ga alamun hakan sun bayyana a gare ki." Kasa magana Ummu ta yi daidai nan Nabila ita ma ta shigo falon, hannunta ɗauke da wata bakar leda mai layi-layi, ga alamu kaya ne a cikinta. Gaishe su ta yi ita ma ta nemi waje kusa da Ummu Hani ta zauna. A lokacin ne Momi Umaima ta ce, "Kamar ya kenan Nuri, kewar rabuwa da wa kuma za ta yi? Ban fahimci zancen nan naka ba fa." Anna ta ce, "Gaskiya kam ni ma dai ban fahimta ba."
Da mamaki Daddy Mu'azzam ke duban Ummu Hani, sannan ya ɗago kai ya dubi Momi Umaima ya ce, "Ba dai ba ku san cewa Ummu Hani da iyayenta za su koma gida ba a wannan satin?" Zaro idanuwa Momi Umaima ta yi tare da dafe ƙirji da hannayenta. Gabanta banda da kuwa babu abin da take jin yana mata, don maganar ma kamar saukar aradu haka ta ji ta shige ta. Tuni idanuwan Momi Umaima suka fara jawo ruwa jin yadda Daddy Mu'azzam ya ci gaba da yi musu bayanin dalilin zaman su aiki a wajen su, kamar yadda su iyayen nata suka yi musu bayani shi da Alhaji Muhammad. Kwata-kwata Momi Umaima kasa magana ta yi, yayin da Anna ke cewa, "Tofa, kaga ikon Allah, ai da sun yi mana bayanin komai da wallahi ba sai ma sun jira sun tara kuɗi ba. Ai da tuni an yi mata aiki saboda ai ceton rai ne." Daddy Mu'azzam ya ce, "Wallahi kuwa Anna, amma hakan ma alhamdulillah tunda an yi aikin kuma an gama lafiya. Ubangiji Allah dai ya bada lafiya." Tuni Nabila ta yi warke da ledar hannunta ta rungume Ummu ta saki wani kuka mai cin rai. Saukowa Momi Umaima ta yi ta haɗe su waje ɗaya cikin jikinta ta rungume su tana share ƙwalla ita ma. Tana rayawa a ranta yanzu shikenan lokacin rabuwarta da Ummu Hani yayi. Wayyo Allah, ita kam bata ji daɗi ba. Ji take yi da su Baffa za su bar mata Ummu Hani da ta riƙe su tamkar yadda za ta riƙe Baby Manal. Sai dai ta san duk irin son da take mata iyayenta sun fita. Shi yasa ma ta kasa furta komai sai ruwan hawaye kawai da take yi. Nabila kuwa a cikin kukan take cewa, "Allah kuwa sister, ni ma binki zan yi, ba zan zauna ba nan ni ma." Kuka Ummu Hani kawai take yi ita ma, yadda take jin ciwon abin ita ma a ranta kamar zuciyarta za ta fashe. Ita kanta Anna jikinta yayi sanyi, dan duk wanda ya zauna da Ummu Hani daidai da sakan ɗaya sai ta shigar masa rai. Balantana kuma su da suka zauna tsawon wata da watanni tare da ita. Gyaran murya Daddy Mu'azzam yayi, dukkaninsu suka maido hankalinsu wajensa. Umartar Momi Umaima yayi da ta sake su ta koma ta zauna. Hakan kuwa ta yi, ta koma wajen zamanta jiki a sanyaye tana goge kwallar idanunta. Daddy Mu'azzam ya ce, "Ina son dukkaninku ku maido min da hankalinku nan." Zuba masa idanuwa suka yi, amma duk da haka Ummu kanta na ƙasa har lokacin tana faman shashshekar kuka. Daddy Mu'azzam ya ce, "Ummu Hani, dube ni nan sosai." A hankali kuwa ta ɗago da idanunta ta dube shi ta ce, "To Daddy." Shiru ya ɗanyi zuwa can ya ce, "Ummu Hani, mai zai hana don Allah ki min wata alfarma guda wacce zan nema a gare ki yanzun nan?" Zuciyarta cike da mamakin abin da ta ji Daddy Mu'azzam ɗin ya ce. Yanzu ita wace alfarma gare ta wacce za ta iya yi wa wannan mutanen kirkin ne, kuma wace alfarma ce wacce za su roƙa a gare ta in dai tana da halin abin ta ƙi musu shi kuma? Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, matsayin baffana nake ganin ka da shi, don haka ka faɗi komai, insha Allah ba zan gaza yi muku shi ba in dai ina da shi." Daddy Mu'azzam ya ce, "Masha Allah," sannan ya ɗan yi murmushin jin daɗi, ya ɗora da cewa, "Ni ko Ummu Hani ina da sha'awar haɗa ki aure da Mahabir in har kina ganin babu takura a cikin al'amarin. Wanda na san hakan shine zai daɗa ƙara ƙulla ƙullin zumunci a tsakaninmu. Wannan ita ce alfarmar da nake nema Ummu daga gare ki. Na roƙe ki Ummu Hani, kada ki ce a'a, kin ji ɗiyata?" Kamar an watsa mata ruwan zafi a jikinta haka ta ji kalaman Daddy Mu'azzam sun dabaibaye ta. A mugun firgice kuwa ta ɗago kai ta dubi Anna, ta ga fuskar Anna cike da murmushi, haka ma da ta kalli Momi Umaima tsananin farin ciki ne kwance a cikinta. Yar dariya take yi ma mai tafa da ɗan sauran makalallin hawayen fuskarta. Juyawa ta yi gefen Nabila ta ga yadda Nabila ta riko hannunta duka biyu da hannayenta a cikin jin daɗi, ganin yadda Nabila ta mararaice mata har ta kwantar da kai a bisa wuyanta tare da yi mata alama da idanuwa da ta amince don Allah. Hakan ba ƙaramin tashin hankali ne ya ƙara baibaye Ummu Hani ba. Ita kuwa ta san in har ta yadda ta auri a Maxon ta san kashinta ne zai bushe tsaf a tafin hannunsa. Anya kuwa idan ta amince da aurensa ba ta yaudari kanta ba, tare da jefa kanta tashin hankalin da sai illa ma sha Allah yayewarsa daga gare ta? Rasa idanunta ta yi da ƙarfi lokaci ɗaya tare da girgiza kanta tana buɗe idanuwanta ta dubi Daddy Mu'azzam cikin bugawar zuciya, wanda da ƙyar ta buɗe bakinta da take jin mugun nauyinsa a lokacin kamar an ɗora mata bulo. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Daddy, a rayuwata babu abin da na tsana da ke tsakanin mutane ta ja da baya akan abin da bai fi ƙarfin mutanen nan ba. Sai nake ga babu kyautatuwa da har za a ce mutanen nan da kuke tare akan yarda da amana tare da ƙaunar juna har su nemi wani abu daga gare ka, kai kuma a ce ka gaza yi musu abin nan. Sai nake kallon hakan a matsayin butulci ne. To kuma balle a ce mutanen nan da suka kyautata wa rayuwata da ta iyayena su zo suna neman wata alfarma daga gare ni wacce bata fi ƙarfi na ba, a ce wai na kasa yi musu ita. Daddy, ba zan so haka ba. Na yarda na amince Daddy.
Wallahi kama haɗa ni da koma wane ne zan aure shi. Na san ba za ka ba da ni inda zan dawwama a cikin cutarwa ba, Daddy. Har a raina nake jin ka kamar baffana. Na yarda, na yarda Daddy, wallahi zan yi maka biyayya a kai. Ba zan taɓa zama butula a gare ku ba. Tana gama faɗan hakan ta faɗa cikin jikin Momi Umaima tana kukan dole. Babu abin da take hangowa illa irin muguwar azabar da za ta sha a wajen Amakson ɗin muddin ta aure shi. To wai ya san ma da maganar ne ko kuwa? Wata iriyar azababbiyar faduwar gaba ne ta kuma tsargata, dan gani take yi suna haka ma a cikin gida guda suna faɗa kamar kaji, ina ga sun yi aure kuma za su ƙara kusantar juna ma a lokacin. Gara nan gidan ma idan ta yi masa laifi za ta iya ɓoyewa tsawon kwanaki ta ƙi bari ma ko ganin ta yayi. To can fa shi da gidansa ina za ta iya ɓoyar masa? Fashewa ta sake yi da wani kuka mai saka ciwon kai. Mamakin kaifin basira da iya tsararrun kalamai daga yarinyar Daddy Mu'azzam da Anna kawai suke yi. Daddy Mu'azzam ya ce, "To alhamdulillah, masha Allah. Ummu, ki yi haƙuri ki daina kukan nan dan Allah, idan har kin amince zan je na sanar da iyayenki. Dan su ma in ji daga gare su kamar yadda na ji daga gare ki ke ma. Ki tashi ki je, Allah ya yi muku albarka gaba ɗayan ku." Dukanninsu suka amsa da amin. Nabila ta kama hannun Ummu Hani ta miƙe tsaye, suka haura sama zuwa ɗakinta. Suka bar su Daddy a nan suna ci gaba da tattaunawa. Carbin Anna na hannunta tana lazuminta. Suna shiga ɗakin, Nabila ta daka wani uban tsallen murna ta rungume Ummu Hani tana ƙyalƙyala dariya tana faɗin, "Wai ni kam Allah ya taimake ni yau, da na ga Idi zindir. Ummu Hani na za ta gudu garinsu ta bar ni da kewa lokaci ɗaya duk na shiga damuwa. Cikin ikon Allah kuma take a wajen Allah ya kawo mana mafita. Mafita wacce za ta sa har kullum zan dinga jin Sista Ummu na a kusa da ni. Kai, na ji daɗi wallahi." Maganar da take yi tana faɗawa saman gado cikin murna. Fashewa da kuka Ummu Hani ta sake yi tana cewa, "Wallahi sista ba kya so na." Zaro idanuwa Nabila ta yi bayan ta tashi zaune ta matso kusa da Ummu Hani ɗin da take ɗosane a gefen gado ita kuma. Nabila ta ce, "Kamar ya bana son ki, sista?" Dago da idanuwanta Ummu Hani ta yi ta dube ta ta ce, "Eh mana, da kina so na ba za ki yi murna da kasancewa ta mata ga Amakson ba. Bayan kin san yadda muke takun saka da shi, ba wani shiri muke yi ba. Baya so na, kazalika ni ma kuma bana son sa." Murmushin Nabila ta yi ta ce, "Haba sista, me na wani batun so da ba kwa yi wa juna kuma a yanzu? Ai kawai da kun yi aure za ki ga kamar za ku cinye juna don tsabar soyewa." Nabila ta yi maganar cikin son tsokanar ta. Duka Ummu Hani ta ɗora mata a baya, nan kuwa ta gantsare tana faman wash-wash. Hararar ta Ummu Hani ta yi ta ci gaba da kukanta kamar wacce aka ce yau babu Baffa Kaɗo ko kuma Mama Binti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White